Masu kallo, kamar yadda za ku iya gani dai, waɗannan da suke tsaye ba wai hoto za su ɗauka ba. Waɗannan bayan Allah da kuke gani su ne suka yi garkuwa da wani ɗan ƙaramin yaro a nan jihar Kano, inda Allah ya taimaka 'yan sanda suka samu suka kama su. Ga kaɗan daga cikin abin da mahaifin yaron yake faɗa.
Sun kirawo ni da farko a waya, suna neman kuɗi a hannuna naira miliyan 10. Da lokacin da suka nemi wannan kuɗi, na nuna musu cewar ba ni da su. Sai suka nuna cewar to sun bani awa ɗaya, daga nan zuwa awa ɗaya idan ban sa wannan kuɗi ba za su kashe wannan yaro, za kuma su gaya mun inda zan je in ɗauki gawarsa. To a wannan lokaci dai, saboda ɗimauta, na samu na sa musu wasu daga cikin kasan kuɗi da suka nema. Na nuna musu kuma cewar zan ci gaba da bibiya, insha Allahu zan sa musu ragowa. A sa musu kuɗi naira 300,000 a wannan lokaci.
To ya kaji da kaga ga ɗanka dai yanzu a kusa da kai lafiya lau, kuma ga su?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ya kuke da su ne a ciki waɗancan nan?
To shi wancan dai yaron da ya ɗauka ƙani ne a wajen sha, domin ɗan ƙanwar mahaifiyarsa ne.
Bayan jin ta mahaifin yaron, masu garkuwa da yaron su ma sun yi jawabi kamar haka.
Garkuwa ne da ƙanina.
Ƙaninka ne?
Yes.
Ya kuke da shi?
Cousin ɗina ne. Gidansa aka ɗauke shi, ni ina can, sai wannan bawan Allah ya zo ya ɗauke shi ya tafi da shi. Washe gari sai aka yi waya ana buƙatar miliyan 10.
Waye wayar?
Ni ne.
A ina ka samu wayar?
Ta waya ta ce.
Ok. A ina ka samu layin?
A wajen wancan.
A wajen wancan. Da ƙarfi?
Ni aka ba yaro, ni na kai shi Gwarzo, kuma ni na je na dawo da shi.
To da wace niyya ka kai shi Gwarzo?
Da niyya na kai shi ne da niyya an aje shi a can zuwa kwana 3 ya ce mun. To daga baya kuma yaro ya ki shiru, kuka yake ta yi, babarsa babarsa, kawai na dawo.
To kai wani alƙawari aka yi maka a wannan abu da aka yi? Me aka ce za a baka?
Ni ba wani alƙawari da aka yi wanda ya tukunna gaskiya. Dan na tambaya an ba da kuɗin, an ce dai tukunna ba a bayar ba.
Nawa aka nema?
Ya ce miliyan 10.
Wace rawa ka taka kai?
Ni layi kawai ya zo ya karɓa a wajena.
Me ya ce ma za a yi da layin?
A layi kawai ya zo ya karɓa, ya ce zai yi kira da shi.
Kiran me?
Bai ga yin kiran da zai yi da shi ba.
A ina aka samu layin?
Na ni layi sim data ne na ɗauka na bashi.
A'a, a ina aka samu layin? A ina? Layin a wace waya aka samu?
Layin na wata waya ne na wata mata aka samu.
Ina aka samu wayar matar?
Na wasu yara ne suka ɗauko waya suka kawo layin.
Suka ɗauko ko aka sato?
Aka ɗauko.
To kamar yadda kuka ji dai, yanzu haka da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Kusan zan ce binciken ma ya kammala. Saboda haka muna kula da sosai da waɗanda muke mu'amala da su.